Sunansa Alaramma Abdullahi Ghana. Da yawa waɗanda suke bibiyar Facebook sun san yana da feji na karatun Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya kaddara masa zuwa wannan ƙasa tamu mai albarka, kuma kamar yadda ake shaida mun yana karatunsa yanzu a Jami'ar Islamiyya wacce take Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi yasa muka ga yau Alaramma ya zauna ya mana karatu mu amfana mu samu albarkacin Qur'ani tattare da shi. Kuma da yawa daga cikin 'yan uwa sun ga salon karatun ya ɗan canja ko? Amma dai waɗanda suke bibiyar karatuttuka na azumi wanda ake sawa a gidajen rediyo wanda mukan yi a wasu jihohi sun san irin wannan samfurin muke tafiya da shi. Muna fatan Alaramma yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ladan da yake ba wa masu ziyarar 'yan uwansu dan Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana inuwa da inuwar al'arshi, inuwar da yake wa masu soyayya dan Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya mai da shi gidansa lafiya, ya tadda iyalansa lafiya kamar yadda ya zo ya same mu lafiya. Ban sani ba ko Alaramma zai karanta mana aya ɗaya biyu ta zama ita ce ban kwana da zai yi da ku. Bismillah Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Barakallahu fik wa jazakallahu khaira. To a gurguje saboda lokaci ya riga ya ja ba za mu amsa tambaya ko ɗaya ba. Sai dai in ba ku manta ba a makon da ya wuce mun yi maganar kai ziyara gidan gajiyayyu. Kuma cikin hikimar Ubangiji an samu kai wannan ziyara, kuma daga wannan majalisi an samu tallafi da gudunmawa daga wajen 'yan uwa. Shine za mu faɗa kuma sannan mu haɗe junanmu baki ɗaya a cikin addu'o'i na alkhairi. Akwai bawan Allah da muka tashi daga nan ya same ni ya ce in ba da akawun namba na bashi, ya turo da 10,000. Ina jin ko Fa'izu ko wani abu makamancin haka sunansa. Kuma kamar yadda muka faɗa a wancan lokaci, akwai kaya da muka sa a siya A wancan lokaci mun sai kaya na 43,000, kayan sanyi, wanda shi mai sayar da kayan ya ce ya bari a kawo 40,000, wanda a cikin wannan kuɗi muka cika aka je aka biya kuɗin wannan kaya. Allah ya saka da alkhairi. To akwai tallafi da aka samu daga wannan majalisi a dunkule, shine za mu ji daki-dakin yadda abin ya kasance. Da farko an samu jimillar kuɗi wanda mutane suka rinka mimmiƙowa ɗin nan kimanin 13,300, shine jumlar kuɗin da aka samu daga wannan majalisi mai albarka. An samu kayan maza saiti 13, in aka ce saiti riga da wando. An samu kayan maza ɗaiɗaiku, riga daban wando daban, har ƙwaya guda 17. An samu kayan mata shi ma saiti kala uku. An samu kayan mata ɗaiɗaiku guda bakwai. An samu jallabiya guda shida. An samu rigar sanyi ƙwaya biyu. An samu sabulun wanki ɗaiɗaiku guda 116. An samu sabulun wanki Wina katan ɗaya. An samu sabulun wanka Olive katan ɗaya. An samu hula hula ƙwaya takwas. An samu takalmi saiti biyu, ƙafa da ƙafa guda biyu kenan. To wannan shine jimilla abin da aka samu a wannan majalisi mai albarka na Iya Sunna. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Allah, yadda muka damu da ƴan uwanmu wanda suke cikin halin damuwa, ya Ubangiji mu ma ka san damuwoyinmu, ka dame su. Allah, duk abin da ya dame mu ka dame shi. Allah, duk abin da ya fi ƙarfinmu ka iya mana. Allah, damuwoyi da muke ciki a wannan ƙasa baki ɗaya, musamman akan sha'anin tsaro, ya Ubangiji kai mana maganinsa. Allah, kai mana maganin dukkan waɗannan fitintunu. Wallahi ba zan gushe ba ina yaba wa ɗan uwa kuma uba Dr. Ahmad Gumi, wanda dukkan wanda yake bibiyar abubuwan da suke gudana ya ga irin ƙoƙarin da bawan Allah nan yake yi. Ko shakka babu, wannan hanyar ita ce mafi cancantar hanyoyi wajen a dawo da waɗannan 'yan ta'adda cikin hayyacinsu. Hukumomi, gwamnonin jihohi, kai hatta fadar mai girma shugaban ƙasa, tun da bindiga ta ƙiwa, gurneti ya ƙiwa, to ku ba wa malamai haɗin kai su rinka shiga lunguna da saƙuna da dazuzzukan nan suna tattaunawa da mutanen nan. Ana yi musu wa'azi, ana faɗakar da su, ana tattaunawa da su maganar baki da baki. Domin wannan shine hanyar da insha Allahu muke ganin tafi kowace. Domin in kuɗi kuka ce za a yi ta ba wa mutanen nan, kuɗin za su ƙare, ba za su daina ba. Kuma shi lokacin da mutum yake ta'addanci kake ba shi kuɗi, to daɗa koyawa wasu kake yi, su ma za su daɗa shigowa hanyar tunda sun ga ana samun kuɗi. To amma lokacin da ake sanar da shi Allah, ake tuna masa Allah, zai mutu, ko ba daɗe ko ba jima, ko ma kuɗi nawa ya tara, watan wata rana sai ya mutu. To ya kamata ya ji tsoron Allah, ya tuna da kwanciyar kabari, ya tuna da hisabi. La'alla wannan zai fi sanya shi ya shiga taitayinsa, ya aje makaman, ya komo shi ma cikin hayyacinsa. Kuma daman duk galibi matsalolinmu na Najeriya na tawaye da na tutsu, zaluncin shugabanni ne ya haifar da shi. Idan na ce zaluncin shugabanni, da yawa abubuwan da ya kamata a ce an kai ba a kai ba. Mutanen nan bai kamata a ce daman suna zaune a daji ba boko ba Arabiya ba, su ma mutane ne. Bai dace a ce ba su san wani abu na rayuwa ba kwata-kwata. Hanyar da za ka bi ka je wajensu ba kwalta ba ce, ballantana a yi maganar wutar lantarki, ballantana a yi maganar ruwan famfo, ballantana a yi maganar makarantu, duk ba su san wannan ba. To duk mutumin da yake rayuwa irin wannan dindin, ba boko ba Arabiya, ba yi ga Allah ba yi ga allaro, bai san duniya ba, bai san lahira ba, dan ya ɗau makami ya yi ta'addanci, wani abu ne mai sauƙi, mai sauƙi. Da haka ya kamata mu gane cewa musamman masu mulki, wallahi akwai haƙƙin al'umma niki-niki a wuyanku. Kuɗin da al'umma guda za ta rayu da shi, za ka samu mutum ɗaya ya danne su. Abin mamaki wallahi, cikin manya-manyan ƙasan nan, ba na maganar 'yan kasuwa, 'yan kasuwa wasunsu sana'a suka yi Allah ya ba su, in dai ba su ɗosani da gwamnati ba. Amma waɗanda ba a san su da kasuwanci ba, aikin gwamnati suke yi tun farkon rayuwarsu har kawo yanzu, billahi lazi akwai wanda zai gina maka garuruwa bila adadin da kuɗinsa. Dan dai irin ƙauyen kaza, ƙauyen kaza, kar in kama suna a ce na kama sunan ƙauyen wasu.
Akwai wanda zai iya gina irin waɗannan ƙauyukan, ya musu makarantu, ya musu asibiti, ya musu titi, ya kai musu wuta, ya kai musu kaza. Ƙauyen da ba za ka rasa aƙalla mutum 10,000 a ciki ba, 100,000. To amma ya wawashe kuɗin ya riƙe shi kaɗai, which means rayuwar mutum 100,000 shi kaɗai yake yin ta. Kuma kuɗin nan da ba nasa ba, ba noma ya ba, ba gada ya ba, kuɗin su ne. To kuma wai mu tsauka cewa a haka za mu zauna lafiya? Ai mun ha'inci kanmu, ai mun ha'inci kanmu. To amma galibin matsalar abin da yasa su manyan ba su fiye damuwa da ita ba, ba ta zuwa kansu. Shi yasa in ɗan ta'adda ya tashi kamu mai garkuwa da mutane, talaka zai kama ɗan uwansa, a zo buga can sai da kadara can faɗa can a haɗo masa kuɗin a bashi. Ba fata nake ba, amma da zai kama ɗan gwamna, ɗan shugaban ƙasa, da yanzu za ku ga an gyara. To amma su a tunaninsu ba za a taɓa kaiwa gare su ba. To amma in ɗan ta'adda ba zai kai gare ka ba, mala'ika Azra'ilu zai kai gare ka. Abin nufi mala'ikan mutuwa zai cin maka duk inda kake. Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Aina ma takunu yudrikumul maut, aina ma takunu ya'ti bikum Allah. Da ka mutuna da wannan. Kuma wallahi summa tallahi, kamun mala'ika babu haɗi ninkin ba ninki gwanda kamun 'yan ta'adda nesa ba kusa ba. Ƙololuwar abin da ɗan ta'adda yake iya maka in ajalinka ya kasance a hannunsa, ya raba ka da rai. Amma mala'ikan mutuwa in ka mutu ma lokacin ka zama abinci, a lokacin ma za a dake ka, domin za a yi maka duka cikin ruwan sanyi, dukan da babu kuka, wanda kuma wannan ya fi zafi. Don haka manyanmu ku ji tsoron Allah. Kuɗaɗenmu da suke hannunku ku dawo da su, ku yi investing ɗinsu a ƙasa, ku taimaki 'yan ƙasa. Kuɗaɗen nan namu ne, naku ne, amma kun ɗauke su kun kai su inda ku ba kwa jin daɗinsu, mu ba ma jin daɗinsu. Turawa yadda kasan sun mana sihiri, mu saci kuɗin ƙasanmu mu kai musu, kuma unrefundable, ba dawowa. Kuɗin naka kana ji kana gani akwai amount ɗin da iya shi zaka taɓa, baka isa ka taɓa ba. Kuma in ka mutu dawo da kuɗin bala'i ne, in baka yi wasa ba su suna ziga mu muna kwaso kuɗin mu, su suna gina ƙasarsu, mu kuma muna kashe ƙasashen mu. Kuma cewa ma ba za a kai gare ka ba sai dai in Allah bai ga dama ba. In kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za a iya haɗuwa. To amma ba ma fatan a haɗu. Mu kullum ba ma yi muku mummunan fata, kullum mu ne muku fatan alkhairi, saboda gyaruwar ku gyaruwar mu ce, alkhairin ku alkhairin mu ne. Ina ma a ce kuma irin wannan fatan kuke yi mana. Da haka ina kira ga 'yan uwa malamai, lallai lallai masu mulki in suka waiwayo suka karɓi wannan nasiha, to mu kuma mu sadaukar da lokutanmu da rayuwarmu mu shiga ƙauyuka mu ilmantar da bayan Allah nan, mu jawo su a jiki, su ma mutane ne. In malami zai je waje ya wa'azi, to in yi wa'azi 'yan ta'adda suka daina ta'addanci, gwamnati kuma ta je ta gina makaranta, ta je ta kai kayan more rayuwa, ta aje malaman da za su koya musu karatun zamani, karatun addini, sana'o'i. To in Allah yadda za a ƙare ta'addanci, in Allah yadda za a ƙare ta'addanci. Allah maɗaukin sarki ya mana maganin waɗannan fitintunu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya iya mana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.